Sahabban Shehu Ibrahim musu Muhammadu Sanusi, muna taya ka murna, kuma Allah ya daɗa jan gora, domin yadda Maulana Shehu Tijjani bin Usman yake cewa da khalifa na farko a wata kasida da yawa Shehu Ibrahim a aikin hajji a shekara ta hijira 1374, wace wannan kasida ra'iya ta Shehu Tijjani bin Usman tana da shekara 72, yake cewa yurafiquhu al-hajj Sanusi Muhammadu ariqul ula lil mu'minina amiru Kano, lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqa al-kumatu sariru, aqama kitaballahi bayna ibadihi wa sunnati man lil mustajiru yujuru. Haka dai baituka har guda 12 yana wa ya rabbi tawwil fil khilafati umrahu. To muna tawassuli duk sanda muka ga khalifa na biyu muna tuno sa Muhammadu Sanusi. To abin da aka nema in yi a taƙaice magana ce ta littafin Faidul Ahmadi a taƙaice a mintoci kalli, wanda Allah ya saka khalifa Malam Ismaila wanda yana ta maimaita wannan. Mu muna halartar maulidin gidan Shehu Man Tijani shekaru 30 kenan, ni dai a rayuwata ban yi fashi ba. To shi littafin Faidul Ahmadi magana ce ta a taƙaice Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Da irin ayoyin da suke nuna cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ma'ana Allah shine haske. Daga nan sai ice ma haske ya zo muku daga Allah, waye? Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Shehul Islami wasu Arafal Anami a cikin littafin Faidul Ahmadi ya kawo hadisin Jabiru, wanda Jabir dan Abdullah yake tambayar manzon Allah farkon abin da Allah ya halitta. Hadisi manzo Allah ya ce Allah ya halitta hasken annabin ka kafin komai. Maulana Shehu Ibrahim shi yasa yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah, hasken annabi ya dinga sassauka cikin waɗanda suka sallama wa Allah. Wani baiti na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa laqad abadal maula wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arshu wal falak. Wannan cewa daga hasken manzo Allah ne al'arshu da falaku da komai. Sai a zo magana Annabi Adamu, hasken manzo Allah ya biyo fadagansa. A zo maganar annabi Shisu, hasken manzo Allah ya biyo ta gabansa. A zo maganar annabi Idrisu, hasken manzon Allah ya biyo ta gabansa. Haka annabi Nuhu, haka annabi Hudu alayhi salam, haka Annabi Ibrahim alayhi salam, haka annabi Ismail. Shine tatawwara fil adwar fi kulli haykali wa hatta badalin nasi qarnun muqaddasa wa ja'a bi amri Allah da umu bashara. Muhammadu Rasulullah kenan. Haka sai haka zo har ga Abdullah a taƙaice walidin manzon Allah, wanda sai da Amina an yi auren magabatan manzon Allah a watan Rajab, an ɗau cikin manzon Allah a cikin daren Juma'a ran Alhamis. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, wa ma ra'atuhu min ajab, Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajadatil mubtahili kama tadalla zuhru kama tara al-qasru laha wa halla al-khasru bisanam al-mujaddidi. Abubuwa da yawa sai da Amina ta gani. Annabawa guda tara ɗaya bayan ɗaya sun zo sun yi gaisuwa, sun yi bishara ga sai da Amina. Annabi Adam, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Ibrahim, annabi Ismail, Annabi Musa, annabi Isa. Har dai haihuwar sai da Amina ta zo ita kadai a gida, sa Abdul Muttalib sun tafi ɗawafin al'adu, ita kadai daga mataye sun zo daidai wa daida kamar 'ya'yan Abdul Manaf. Ta ce daga ina kuka san da ni? Sai da ɗaya ta ce kanki damu, ni ce Asiya, waccan wannan mumina ta zamanin Fir'auna. Ɗaya ta ce kanki damu, ni ce na Maryam.
Waɗannan kuma hurul ini ne suka zo tarar Muhammadu Rasulullah. Aka yaye wa sai da Amina hijabi. Tutoci guda uku suka zo, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kan Ka'aba. Aka zo mata da abin shan ruwa ta sha, haske da gare ta, ta haifi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya man ahabbahu Allah wa istaba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله تعالى وبركاته يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل والأبد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونبا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نعم المقرب المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد الملكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, kamun a zauna, za a cika da addu'a wanda Halifa Maulan Shehu Atiku Shehu Halifa Jihadi ta cika. Na farko, kamar yadda muka saba daidai wannan lokaci muna gabatar da addu'o'i. Na farko muna roƙon addu'a Allah ya ba mu cika da imani, Allah ya ba mu cutar annabi da iyayenmu. Kamar yadda muka saba duk shekara muna gabatar da addu'a a daidai wannan lokaci, kuma addu'o'in da ake a nan wajen muna ganin su a fili, Allah yana karɓa. Ba za mu manta ba shekarar da mai martaba sarki ya bar Kano saboda zaluncin da aka yi mana, a nan wajen muka yi addu'a muka ce tsakaninmu da mutanen nan Allah ya isa, kuma Allah zai isar mana. Alhamdulillahi, wannan rana ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. A nan wajen na faɗi cewar an zalunce mu, Allah zai saka mana, kuma Allah ya saka mana gashi. A nan wajen na faɗi cewar mai martaba sarki zai dawo, gashi Allah ya dawo mana da shi. A nan wajen na yi addu'a a daidai wannan lokacin a gaban su Malam Aminu cewar gwamnatin da ta zalunce mu nan Allah ya karya mana ita, kuma ya karya mana ita. Muna roƙon Allah albarkacin wannan waje da muke sun tafi shekara 40. Allah, waɗanda suka zalunce mu kamar yadda muka yi addu'a baya har yanzu ba su ƙyale mu ba. Muna ta ƙara da wasu da maza Allah, Allah duk wanda ya ke da hannu cikin cutar da wannan shugaba namu, Allah ya karya shi. Allah, duk wanda yake da hannu da ƴan uwanmu da suke cutar da shi da waɗanda suke cikin waɗanda suke ciki, Allah muna kawo ƙararsu, Allah ya mana maganin su. Allah, wannan bawan Allah muna da yaƙinin yana da imani, domin baya neman kowa da sharri. Mun yi imani da wannan.
Baya neman kowa da sharri, kullum alheri yake neman mutane da shi. Saboda haka mu masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, mahaifiyarsa bai kwan ɗaki Allah ya jare ranta, maƙiyansa da wanda muka sani da wanda mu sani ba Allah ya karya su, Allah ya biya buƙatunsa na duniya da lahira. Kamar yadda aka gabatar addu'o'i, duk wanda ya zo nan wajen yana da damuwa Allah ya biya buƙatunsa. Kamar yadda na saba da shekara, shugabannin namu muna gabatar da Allah ya ƙara musu rahama, su Shehu Man Tijjani, su Shehu Atiku, su Shehu Mai Hula, su Shehu Abdullahi Sarga da dukkan sadatu waɗanda Shehu Ibrahim wanda ya kawo musu shi shine Maulanmu Halifa Alhaji Abdullahi Bayero, wanda ya gaje shi Maulanmu Halifa na farko Alhaji Muhammadu Sanusi, sai kuma ga mai martaba Sarki Halifa shine magajinsa gaba ɗaya, kuma waɗanda suka taimaki Sarkin Kano Alhaji ga su yau su suke tare da mai martaba sarki, su Maulanmu Sayyidi Bashir, su Maulanmu Halifa Tihami, su Sayyidi, su Shehi, su duk ga su dai, su Shehu Malam Abdullahi, Allah ya saka musu da alheri. Saboda haka za mu gabatar da Halifa to ya mana addu'a, Allah ya biya bukatu mai martaba a'a da makota waɗanda suka gabata Allah ya gafarta musu.
Za a yi addu'ar a taƙaice don mai martaba ya sami zama. Za mu karanta Salatul Fati uku da wanda ma bai faɗa ba ya gajiya saboda kasancewarsa ɗan adam. Allah ya dube mu albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda duk muke fata game da sarkin mu halifar mu, Allah ya masa fiye da yadda muke so. Dan isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ja masa da rayuwarsa. Allah ya sa ya mulki yadda yake so saboda alƙadarin Annabi Muhammad. Allah ya sa wannan sarauta ta komo asalinta, Allah sa ta tabbata haka ila yawmin kiyama. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarkar sirrin Shehu Ibrahim da yake tsakanin da sarki Alhaji. Salatul Fati uku.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي على آله حق قدره.
Kowa da bukatarsa Allah ya sani. Allah ya san bukatun, Allah ya biya. Dan alƙadarin Annabi Muhammadu. Salatul Fatihi. Fatiha da Salatul Fatihi. الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan Ciroma, Allah ya ƙara wa mai babban ɗaki lafiya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa a zauna a dace da izinin mai martaba sarki da girma mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam, wanda ya samu wakilcin mai girma kwamishinan addini Sheikh Tijjani Sani Awal. Za mu miƙa abin magana ga waɗannan shehunnai namu kamar yadda aka ambata su huɗu ga sanan a jere, kowa cikin minti 2 zuwa minti 2